Masu kallo da sauraron mu, a shirin Turakar Hindu yau ya zaƙulo muku mace mai kaman maza, 'yar gwagwarmaya, 'yar kasuwa, mai jibantar al'amuran mata, a wacce aka fi sani da Emirati. Na san ko ban tambaye ku ba, na san kun santa. Don duk macen da take ƙoƙarin yin sana'o'i da taimakon kanta ta san Hajiya Aishatu Shatima Yusuf. Salamu alaikum wa rahmatullah.
Ami alaikum salam.
Da farko ni da masu kallo da sauraron mu za mu so mu san ɗan takaitaccen tarihin rayuwarki da kuma yadda aka yi rayuwa a makaranta. Na san an yi gwagwarmaya, kin yi mu'amala da mutane daban-daban a rayuwa. Shin ya wannan yanayi ya kasance?
To, na gode sosai da kuka zaɓe ni ma wannan interview.
Masha Allah.
Gaskiya ni na yi makaranta a Maiduguri, secondary school ina da university duk a Maiduguri na yi. To, da na gama kuma sai na je na yi course a Brighton a UK. Na haɗu da mutane da dama da a Maiduguri ɗin da kuma a Ingila ɗin. Kuma alhamdulillah, mutane da yawa har yau suna cikin rayuwana, sun zama abokan arziki, wasu ma sun zama 'yan uwa. Wasu sun taimaka maka, wasu kuma sun koya maka zaman rayuwa. Da yake komi akwai jin daɗi, akwai rashin jin daɗi, amma sai a ce alhamdulillah.
Masha Allah, masha Allah. Kin karanci industrial chemistry. Shin ta yaya aka kika zo kika canja kika koma event planning da kuma kika koma kina administration marketing? Shin ta yaya aka yi kuma sai kika sauka daga abin da kika karanta? Me ya burge ki kika zaɓi shirya wato event da kuma wasu abubuwa haka?
To, wannan sai dai in ce haka Allah ya so. Don gaskiya ba niyya na bane. Da farko yanda na karanta industrial chemistry ɗin, da yake na so yanda su abubuwan chemistry suke. Ina son abubuwan turaruka, ina son hahhaɗa abubuwan turaruka, kuma abin yana burge ni yanda chemicals suke caccanzawa ko a jikin mutum. So tun da abin yana burge ni. Na zo na karanta wannan ɗin. Da na zo a NYSC ɗina sai na samu transfer zuwa Abuja Investment, a wurin ne NYSC. To, su kuma gaskiya abubuwan da na gani a wurin daban da abun da aka koyar ma a university, amma sai abubuwan kuma suka shiga raina, kamar yanda ake su ina admin department. To, a admin department ɗin kuma is a lot of planning. Kana hahaɗa abubuwa, kana shishirya abubuwa na ma'aikata na kamfani ɗin, da yake kuma suna abubuwan gidaje, abubuwan motoci.
Kamar da me da me kuke har haɗawa a gurin?
To, kamar a admin department gaskiya komi da ya gayyaci ya harkan staff. A'a, za su yi tafiya, za su je training, za a yi organizing programs, duk wannan abubuwan staff a admin department yake. To, sai na zo na ga cewa abin yana zuwa min da sauƙi. Da ogana ma ba zai ma kira wa kowa ya yi ba, sai ya sa ni in yi ni ƙofa. Ga staff da sun daɗe a wurin, amma sai ya kira ni.
Gaskiya ne.
To, sai na ga kaman gaskiya abin ya zo min da sauƙi, kuma sai yana min daɗin yi. To, yanda na fara event planning kenan. Na ya zo min da sauƙi.
To, kuma kamar yanzu a event planning ɗin naki, kina ganin akwai ci gaba a cikin harkan event planning ɗin da shi wannan administration marketing ɗin da kika ɗauki fannin sa?
A'a, sosai mana. Balle ma a zamanin yanzu. Da yake yanzu mutane da yawa ba su da lokaci. Kowa na aiki, kowa na sana'a.
Kowa na aiki yana kuma sana'a, gaskiya ne. Masu kallo, bari mu ɗan je hutun takaitaccen lokaci. Alabashi in shirin Turakar Hindu ya dawo za mu ɗora. In yanzu kuka fara kallon shirin, muna tattaunawa ne da Hajiya Aisha Shatima Yusuf Emirati. Uwar kwalliya kenan mai jibantar al'amuran mata. Bari mu je mu ɗan kurɓi ruwa, in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa muna ta baitukan girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kuka yi katarin kallon wannan shiri, muna tattaunawa ne da Hajiya Aisha Shatima Yusuf, wacce aka fi sani da Emirati. Na san duk kun san ta, fitacciya ce. Assalamu alaikum Hajiya, muna kan maganan kamar yadda kike cewa mutane suna son su yi sana'a, mata da sauransu. To, ina son ki dan faɗaɗa min kaɗan, ko da na minti 2 ne ko ɗaya.
To, ami alaikum assalam. Na ce event planning ɗin as a business yanzu gaskiya yana tashe sosai.
Gaskiya ne.
Dan mutane da yawa ga sana'a ga aiki. So ba kowa ba ne yake da lokaci da zai zauna yana shirin wani aure ko biki ko abubuwan dai da za a yi. To sun mu masu wannan aikin, kin ga mun zo mun samu wurin samu namu kuma. A kira mu mu komi da komi. Su kuma hankalinsu a kwance su ba mu namu kuɗin, komi yayi.
Shin ta yaya ma aka yi kika tunanin ƙirƙirar wannan kamfani naki a wato Emirati? Me makasudin ma da yasa kika ƙirƙire shi? Kuma wane irin sana'o'i kamfanin Emirati yake koyarwa ga al'umma?
To, shi kamfani na Emirati ya rabu kashi biyu. Kashi na farko shine Emirati Women Entrepreneurs Cooperative. Wannan kuma yana taimaka ma mata harkan sana'a. Matan da suke zaune ba su yin komi, wasu ba su yi ma makaranta ba, wasu kuma sun yi makarantan amma sun aje certificate a gefe. Yanzu duniya ya zo ya yi wuya. Abubuwa daban-daban a gabanmu, sai kiga yanzu sun tashi suna neman cin gaba ma kansu da iyalinsu.
To kikan samu haɗin gwiwa da wato NGOs, kamar kenan ƙungiyoyi masu zaman kansu. Shin daga wannan lokacin da kuka fara samun haɗin gwiwa da ke da waɗannan NGOs ɗin zuwa yanzu, kamar mata nawa kuka koyawa sana'o'i?
To, NGOs da muka haɗa kai da su da dama. A cikinsu akwai CBN, akwai SMEDAN, akwai NYSC Foundation, akwai Better Life Program, gaskiya suna da dama. Wasu ma international organizations kamar Connect the Dots South Africa da Linbiz Women Dubai. So wa'annan NGOs ɗin, abin da muka yi tsakanin lokacin da muka yi setting up wannan Emirati Women Cooperative zuwa yau, mun yi touching lives in over 5,000 women. A training na skills acquisition, a loan empowerment, a retreats.
Loan empowerment shine kaman kukan ba da tallafi.
mu ba su mu ba su kuɗi, mu taimaka musu, wasu ta kuɗi, wasu ta abubuwan sana'a kamar Yawwa, su keken ɗinki, Kwarai da gaske.
Tallafi, Kamar su keken ɗinki, irin abin saƙa. Masha Allah.
So sun fi mata 5,000 da muka taimaka ma in partnership, a haɗin kai da wa'annan organizations ɗin da na kira. So mu kuma banda haka, mu on our own da kanmu, mu ma mun yi training kenan, mun koya musu sana'a ma mata wajen 2,000 a nan Nigeria, state daban-daban daban-daban. Mu mun koya musu banda A'a, har Lagos, mun koya har Lagos, har Sokoto, har Ibadan, har Port Harcourt, har Anambra.
State ɗin iyakacin arewacin Najeriya ne ko kuma duka ko ina?
Mun koya ma mata wajen 2,000 a nan Abuja mu da kanmu, banda haɗin kai da kowane NGO. So shi gaskiya abu ne da in na zauna wata rana ina jin daɗin cewa Allah ya bani izini na taɓa mata, na taɓa rayuwar mata har ga yanda ni ma zan ji daɗi.
To shin wannan gwagwarmaya da kike yi, an taɓa kin taɓa samun wasu da suka zo suka baki award na irin wannan taimakawa da kike da jibanta al'amuran mata?
Eh,
An taɓa nufi na an taɓa kin taɓa samun recognition a san ma ga abin da kike yi?
To, alhamdulillah, eh, na samu awards kan da dama, ba zan iya in ƙirga ba. Both a ƙasan nan da a waje.
Masha Allah.
Amma gaskiya babu award da zan ce ya fi min daɗi kamar wata rana ina zaune kawai in samu text ko waya na ya buga, wata da ban ma sani ba, ban tuna ta ba, tana mun godiyan taimakon da na mata a wani lokaci ta wani hanya da ya sa yau za ta iya ta duba kanta, za ta iya ta duba 'ya'yanta. Shine babban award a duniyan nan.
To gaskiya ne. To a kikan sami irin waɗannan mata da suke nuna suna jin daɗi da irin abubuwan da ke musu. Shin wannan abin alkhairi da kike ƙoƙarin gina shi, shin a cikin 'ya'yanki kina koya wata yau ko da babu ke a ce ita ma ta ɗauki wannan layin, ko kuma akwai a cikin 'yan uwa wanda kike ba su training da in yau ba ke ko wani abubuwa sun ɗauke miki hankali, waye zai ɗora daga inda kika bari?
To, alhamdulillah, gaskiya zan iya in ce ko lokacin da ake COVID, ‘yata ɗaya na sa ta a training na koyon ɗinki. Ta gama koyon ɗinki, ta yi wata 3, ta samu certificate ɗinta. Yanzu ko uniform ɗinsu ma da ta je ta karɓo ya matse ta, ita ta gyara da kanta, ban kai ta gun tela ba. Ta gyara ma kanta, ta gyara ma 'yar uwarta.
A masu kallo da sauraron mu, idan yanzu kuka yi katarin kallon wannan shiri, muna tattaunawa Da Hajiya Aisha Emirati. Bari mu ɗan je tun takaitaccen lokaci, alabashi in muka dawo shirin Turakar Hindu zai ɗora.
Nesa kusa muna tabbatar girma na shiri a Turakar Hindu mu leƙa gida.
Masu kallo da sauraron mu, in yanzu kai katarin kallon shirin Turakar Hindu, muna tattaunawa ne da Hajiya Aisha Shatima Yusuf, a wacce kuka fi sani da Emirati. To muna kan tattauna da ita, ina fatan za ku biyo mu domin ku ji yadda hirar tamu za ta kasance. Assalamu alaikum. Yau muna kan magana yarinya. Kin ga sai wasu su yi tunanin kamar Emirati ya za a yar ma ta yi ɗinki ko ta yi wani abu kamar makamancin wannan.
To kamar yadda na faɗa, lokacin COVID na ga to mutane na zaune a gida ba a yin komi, sai na ga gaskiya wannan lokacin tunda ba makaranta, bari su tashi su yi wani abu. To shine muka yi dan program da ake koyar ma mata da yara ɗinki. To shine na sa ta a ciki, ta shiga wata 3, ta fito da certificate ɗinta na matasa. Ta gama, aka saya mata keken ɗinki, yana nan ɗakinta. To yanzu ko uniform ɗinta ma ya samu problem, ko ɗan ƙanana, ko ni ma ɗan ƙaramin abu button ina ya faɗi, bana zuwa ko ina, sai in kira ta ta zo ta ɗinka mini. To kin ga yanzu tun tana yaranta ta gane cewa sana'a abu ne mai kyau, abu ne da zaka taimaka ma kanka ba sai ka je ko ina ba. So dan ni ma mamata haka ta koya mini. Tun ina karama ita ma ba abin da ba sana'an da bata yi ba. Ta yi na girki, ta yi na ɗinki, ba salon, duka mamana ta yi. To ni ma sai na tashi ina kallanta tana wannan abun. Tana yi, tana kirana, tana jana. To ni ma shine na yi ma 'ya'yana.
Ki ce abin da ya gado ne, Hajiya, kenan.
Insha Allah.
Shin kike ganin a kamfanin Emirati nan da wasu shekaru masu zuwa, me kike mafarki akan Emirati za ta zama? Me fatan ki ga akan kamfanin ki na Emirati?
Gaskiya ina fatan da sunan da Emiratin nan zai shiga kowane gida, kowane ƙasa. Ko ina aka kira Emirati za a tuna mu da dariya cewa eh, mun taimaka ma wata da suka sani, ko mun taimaka ma wani a nasu iyalin. Abin da nake so in ji daɗi yanda nake ji yanzu, ina so ya ƙaru.
Gaskiya in suka samu shugabanci, shin suna samun wani naƙasu ne, ko kuma ana ba su dama su gabatar da wannan shugabancin da Allah ya ba su, ko kuma kina ga akwai nakasa a cikin har yanzu dai akwai wasu ƙalubale dai, akwai wasu abubuwa dai da kike ganin har yanzu dai ba a ba mata dama in an ba su jagoranci ba?
To gaskiya dai zan ce alhamdulillah, dan ba za ka haɗa yanzu da da ba. Yanzu kowane office, kowane ministry, ko a siyasa ma za ki ga yanzu kin fi ganin mata suna fitowa fiye da da. So gaskiya akwai canji. Amma babu laifi in an ƙara. Kuma mu matan ma, mu ma muna da namu, domin kin ga akwai abu da yawa da muke mantawa. Mu mata akwai abin da za mu iya, kuma akwai inda iyawanmu ya kamata ya dakata.
Dakata saboda addinin mu da al'adan mu.
Gaskiya. Kuma addini da al'ada, kuma mu da kanmu ma ya kamata mu yadda cewa muna buƙatan taimako, muna buƙatan a ɗaukaka mu. Ba kowane sana'a bane, ba kowane abu bane aikin na mace. Akwai inda aikin na mace ya dace, akwai kuma inda ya kamata na mace sai ta ajiye, namiji ya ɗauka. Amma mu in muka tashi sai mu ce to za mu iya mu yi komi, za mu ɗauki duka nauyin, za mu ɗauki, akwai
Wanda kuma ba zai yi ba. Allah ma ya halicci cewa maza su ne sama da mata.
Yawwa, dole mu yadda da wannan, dan in ba mu yadda da wannan ba, to inda za mu fara samun damuwa kenan. Ba wanda ya ce kar mu ci gaba, kuma ba wanda ya ce kar mu yi abin da za mu iya mu zauna mu taimaki kanmu, mu taimaki 'ya'yanmu, mu taimaki iyalinmu. Amma ba a ce mu zubar da iyali, mu zubar da 'ya'ya, mu zubar da aure, mu zubar da komi wai dan mu muna neman cin gaba ba.
Wata ma sai kiga wai ba lokaci ma da za a yi wa miji komai, abinci, ita ta tafi aiki. Wani lokacin ma kafin mijin ya tashi daga bacci sai dai ta ja mota.
Komi yana da lokacin shi, kuma komi da za mu yi ya kamata a yi. Ana aka ce kana sara kana duba bakin gatari. Yawwa.
Shin me zaki iya tunawa a rayuwarki da kike alfahari da shi, wanda in kika tuna kikan ji daɗi, a ki ce yau ni ce wance? Me zaki iya tuna wanda kike alfahari da shi a rayuwarki?
Gaskiya abubuwa da yawa. In na duba, na zauna, na yi tunani, abubuwa da yawa, daga 'ya'yana zuwa ko mahaifiyata, zuwa ma sana'an nan da na yi da ya sa sunana, in za a tuna sunana, za a tuna sunana da alheri, za a tuna sunana da abin Abin ba da alfarma, abin jin daɗi.
Kwatance. Akwai ki zama abin kwatance, ki zama abin koyi.
Duka wallahi duka Duka yana kawo min farin ciki, don ba zan iya in kira abu ɗaya ba, don Allah ya yi min alheri sosai fiye da yanda ni ma na taɓa tsammani zan samu.
Gaskiya ne. Gaskiya. Gaskiya. To me ya taɓa faruwa da ke a rayuwarki da ba za ki taɓa iya manta da shi ba? Ko wani ya taɓa ɓata miki rai, ko wani yanayi haka da kika shiga wanda kika ji irin kai, duk ranar da kika tuna wannan abin sai ki ce kai kai kai. Me yasa?
Hajiya, abubuwa da yawa da yake duniyan nan akwai sama akwai ƙasa.
Gaskiya ne.
Kuma ko inda ma ka tuna wani, in ka tuna ɗaya sai ka tuna wani, ka tuna wani, yana da yawa.
Gaskiya ne.
In ka tuna daɗi ma ka tuna wani, ka tuna wani, yana da yawa.
Gaskiya. Gaskiya ne.
In dai za a ƙirga abubuwa daban-daban, gaskiya in za ka kira ɗaya da wahala. Da wahala, domin abubuwan jin daɗin da yawa, abubuwan ɓacin ran da yawa.
Gaskiya.
Amma ni abin da zan faɗa shine rayuwan yana da daɗi in akwai jin daɗi, in akwai ɓacin rai, because idan babu ɓacin ran nan, in ka samu jin daɗin ba za ka san me kake da shi ba.
Gaskiya. Gaskiya ne.
Ba za ka gane nauyin ko ƙoƙari ko taimakon da Allah ya yi maka ba.
Maka ba, gaskiya.
So duka biyu ya kamata muna da su.
Wato ya kamata koyaushe mutum da ya zama mai godiya da irin ni'imar da Ubangiji ya mishi.
Yawwa, yes, sosai.
A to Hajiya, shin waɗanne irin yarurruka kike ji? Eh, dan na san dai akwai.
To, A'a, abun mamaki, daga Hausa sai Turanci.
To wanne kika fi jin daɗin magana da shi?
Turanci.
Turanci? A a a. Hausawa fa suna jin ki, Hajiya.
To su yi min haƙuri.
To yaya batun iyali?
To alhamdulillah, alhamdulillah, tunda kowa dai zaka duba ko ina kaga kana zaman lafiya, akwai kwanciyar hankali ko ina ka duba, to sai ka ce alhamdulillah.
Eh. Gaskiya. To shin zan so in san, in aka ce Emirati wasu za su dinga tunanin ko wasu kaji kike kwanciya a kai kina ci. Wane kalar abinci kika fi so?
Ni to gaskiya abubuwan da nake so, ina son tuwon shinkafa da miyan kuka.
Eh. A'a, to kuna ji fa, ƙalubale gare ku fa. Kar ku yi tunanin Emirati fa in ta samu kaji kawai da ɗawisu take ci. To kun ji a sa ku.
Ai a sa kajin a kukan.
To wane kalar kaya kika fi so ki saka?
To gaskiya ni ina son colours, ina son haske, ina son kala kala kala. Kayan da bana so baƙi. Ina ga a wardrobe ɗina kaya baƙi ba su wuce biyu ba, kuma ina ga sau ɗaya nake sa su a shekara. Amma ina son kaya mai kala kala kala, ina son kala sosai.
Gaskiya ne. To shin wace ce allon kwaikwayon ki, kamar wacce take burge ki, kike son ki zama kamanta ko ki fita, wace ce?
Gaskiya kullum na yi addu'a na yi roƙon Allah. Mutum ɗaya da kullum nake gwada rayuwana da ita take burge ni a duk abin da take yi, ma'aifiyata Hajiya Ladi Shatima.
Masha Allah, masha Allah.
Sosai, tun ina ƙarama. In na kalle ta sama da ƙasan da take yi ba ta zama.
Alhamdulillah. Masha Allah.
Yanzu a tsufanta kullum sai ta ce min, kin tuna da nake ƙarama? Ki dinga ce mama zauna, mama zauna, take to gani yanzu ina zaune a cikin daɗi.
Allah sarki.
Da na zauna da yanzu zan zauna a cikin daɗi.
Masha Allah. Gaskiya ne. To shin kin da kin koro wannan magana, wace shawara za ki ba wa matanmu musamman na arewacin Najeriya, yanda za ki ga mace in ta samu jin daɗi sai ta lafke wuri ɗaya. Ita bata san ta nema ba daidai, wata za ki ga daidai da ashana in babu a gida sai an jira mai gida ya kawo. Wata za ki ga ɗan gishiri ne da za ta ɗan taimaka ba za ta iya ba. Kuma fa da kuɗi wasu a marasu. Amma fa wai ba za a yi ba, wai ana jiran wai duk mai gida dai tunda wai shi Allah ya ɗora wannan nauyin wai ya zo duk yayi. To wace shawara za ki ba wa matanmu na arewacin Najeriya da kuma harkan yara da suke tasowa suna don domin su zama ku zama abin koyi a gare su, matasanmu musamman 'yan mata wanda za ki ga da yawa suna rena sana'a? Wata in an ce kaza sai ta ce ita dole sai ta zama kasurguman mai kuɗi dare ɗaya, wanda kuma bata san wannan mai kuɗin ba dare ɗaya ya zama mai kuɗi ba, sai da ya gwagwarmaya, ya yi ruwa, rana, iska, hadari kafin ya kai inda yake.
To
To wace shawara za ki bayar a dunƙule a taƙaice?
gaskiya shawarar da zan ba mata shine mu san cewa komi na da lokacin shi.
Haka ne.
Amma in ba mu tashi ba, ba zai zo ya same mu ba.
Gaskiya.
Dole ne za ka tashi ka nema, kuma dole ne ba abu ba ne da za ka samu a ranar da ka tashi ka nema.
Gaskiya. Gaskiya.
Ka san cewa za ka ɗan yi sama, za ka yi ƙasa, za ka ɗan yi wahala, za ka faɗi, za ka tashi.
Gaskiya. Gaskiya. Gaskiya.
Ba komi ba ne zai zo maka a rana ɗaya a lokaci ɗaya. Ya kamata mu san da wannan.
Mata da yawa in muka tashi muka nema yau, gobe ba mu samu ba, shikenan sai mu dawo mu zo na mu naɗe hannu.
Sai a ce ai na yi iyayi na duk na gaji, ai ba inda ban yi ba, amma to ya zan yi?
Mita mita. Yauwa, ya kamata mu cire wannan a zuciyarmu cewa ran da ka tashi ranan zaka samu. Dole mu cire wannan a zuciyarmu.
To sai kuma matanmu da irin ko da akwai wadata su ba za su yi ba, sun dai kwallafa wa ransu cewa lallai lallai shi mai gida shi ne yake da hakkin yin wannan abin, ita ba za ta bayar da nata ba.
Na biyu. Kin ga a wannan kuma akwai abu biyu. Na ɗaya, ko musulunci ya faɗa, kuɗinki naki ne, nashi kuma naku ne.
Haka ne. Haka ne.
Dole ne shi zai kawo, don zamanin yanzu sai in ga mata suna biyan haya, suna biyan kuɗin makaranta, suna ciyar da gida.
Haka ne. Haka ne.
Bai dace ba, wannan ba musulunci ba ne, kuma ba haka aure yake ba.
Haka ne.
Bai kamata mu girma mu yi tsamman cewa haka muke ba, dan ba haka iyayenmu suke ba.
Gaskiya ne.
Mazan da iyayenmu komi su suke kawowa. Ko da a ce ma iyayenmu na aiki ko ba su aiki, suke kawowa, amma ran da ba su kawo ba, iyayenmu suna yi.
Haka ne. Haka ne.
To shine daɗin abin.
To za wasu suna yin wasu maganganu suna cewa ai in mijinsu ya ga suna aiki sai ya saka musu komai na gidan.
Hannun hagu ya wanke na dama. To wannan ai ba laifinsu ba ne, laifin mijin ne. To ba laifin matan ba ne. Me yasa dan suna aiki zai saka musu? Tunda dai in musulunci ai ba wai
Wai kamar shi ya ba su ai dama su nema, inda bai ba su dama su nema ba ai da ba su samu wannan matsayin.
Eh to dan sun nema shikenan sai shi kuma sai ya soke nauyin daga kanshi. Allah ya soke mishi ne?
Gaskiya ne.
Allah bai soke mishi ba. So me yasa zai soke ma kanshi?
Gaskiya ne.
Ai bai dace ba. Tunda dai kowa za a tashi a ce to Allah ya ce kaza, ya ce kaza, ai ba wai musulunci ka zaɓi wanda kake so ba ne. Ba shi ba ne.
Gaskiya ne. Haka ne.
Idan yanzu ka zaɓi wannan dan ya karɓe ka, ai bai ce sai kar ka zaɓi wanda bai karɓe ka ba. Sai ka ɗauka duka.
Gaskiya
Tunda Allah ya ce ka duba matanka, ka duba 'ya'yanka, sai ka duba su.
Hakki ne da ya rataya a wuyanka.
Ko tana da shi ko ba ta da shi.
Gaskiya ne.
In ba ka da shi, za ku zauna, sai ku zauna ku yi shawara.
Haka ne. Haka ne.
Ban da shi, ki kawo.
To wasu zaki ga suna maganganu kan cewa din in an yi wuyar babin, ta gama shan wuya da shi din babin, to da ya samu kuma maimakon ya tunanin a zauna a yi shawara yadda za a taimaka wa gida a gyara rayuwa, sai ki ji kuma ya ce wai amarya zai sake.
Kuma wannan haka ne kullum, kuma haka ne. Kuma wallahi bai dace ba. Amma unfortunately ina ga dai yanzu zamanin da muke ciki kenan.
Haka ne.
Wanda mutum sai ya manta wahalan da kai da shi da ƙoƙarin da kai da shi, sai ya zubda shi rana ɗaya, sai abin da ran shi yake so. To kin ga duk wannan shi yasa ake ce mata su tashi su yi sana'a.
Gaskiya ne.
Dan ranan da ya manta da ƙoƙarin da kika yi, ke ma sai ki karkaɗe naki certificate, sai ki tashi ki je ki nemi naki.
To Allah ya sa mu dace.
Amin ya rabbi.
Allah ya sa mu dace. A masu kallo da sauraron mu, da fatan kun ilmantu, kun nishaɗantu, kuma kun ɗauki darussa daga gurin Hajiya Aisha Shatima Yusuf Emirati, kuma za ta zama izina ga 'yan baya wanda suke ganin cewa Hajiya Aisha fa rana ɗaya ne kawai ta miƙe take a kasuwanci, to su san cewa fa muna da gwagwarmaya sosai a gabanmu, musamman 'yan matanmu yanzu da suke tasowa ake rena sana'a. To kar a raina sana'a komin ƙanƙantarta, in Allah ya albarkace ta to kai ma za ka ga albarka a ciki. A madadin ita babbar baƙuwanmu, wato Hajiya Aisha Shatima Yusuf Emirati, da kuma wanda suka taimaka shirin Turakar Hindi ya samu kammaluwa, ni Hindatu Bashir Na'ibi nake cewa ma'assalam, salamu alaikum wa rahmatullah. Sai ku jira mu wani satin domin mu ga wacce babban kifanya za mu sake kamowa. Salamu alaikum wa rahmatullah.